Bayan haka, Allah ya ƙara maka lafiya. A huɗubarka ta yau, ka yi bayani akan hanyar da za a bi a shiga inuwar al'arshi. Ka yi bayani akan shugaba adali, sannan kuma ka ce har da mai gida a gidansa. To malam, yanzu kana da yaronka guda ɗaya, sai ka yi masa kyauta daga cikin dukiyarka. Daga baya sai aka samu aka haifar maka da wani, shi ma dai sai ka ba shi abin da ka ba wancan. To lokacin da ka ba wannan, shi kaɗai ne a duniya, kaga ba magana adalci. Shine kana da biyu ka ba ɗaya ka hana ɗaya. Kana da mata biyu, kana da mace ɗaya a duniya, sai ka ba ta gida. Kagan ka auro wata, ba za a ce kuma sai ka ba ta, domin lokacin da kai rabon gidan ba ta nan. Sai dai in wani zaka sake bayarwa, to sai a ce a ba wannan. Amma duk abin da aka bata tana ita kaɗai, ba kuma haƙƙi ba ne in auro wata a ce sai an bata, domin dama adalci shine kana da abu biyu ka daidaita su. Lokacin da kake da ɗaya ka bata wani abu, to in kai wata ba za ta ce ai ka taɓa ba mataka kaza, lokacin da na bata ai ke ba matata bace, ba ki da haƙƙi a lokacin. To kaga haka nan, haka nan kana da ɗa ɗaya, sai kai masa kyautar gida, daga ba sai aka haifa maka biyar, ba za su zo su ce su ma sai ka ba su wannan, da watakila lokacin da kai kyautar gidan kana da hali, yanzu ko baka da halin yi. Saboda kan ka ji an ce adalci, abu biyu ne ko uku ko huɗu ake son ka daidaita su. Amma a ɗaya ai ba maganan adalci a ɗaya, dama ɗaya ne. To ka ji yadda abin yake, akrama kallah.